Ya ce manzan Allah bai taɓa taruwa da sahabbai sun ambaci Allah ba. Ƙungiya da Allah ya fito da su sun ƙare sharri na ƙarshe shine cewa la ilaha illallah ko miliyan aka faɗa ba lada. Wallahi al'azimi yadda da haka kafirci ne. Faɗar haka kafirci ne, fita daga musulunci ne tamaman, kuma Allah isa ka yadda da haka mu je ka ga za ka shiga aljanna. Wai faɗar la ilaha illallah ko miliyan, shekarar da malamin ya fara faɗar wannan shekara 16 ko 7, na fito bakin titi jama'a shaida, na ce to ga abin da ya faɗa, na bugi kansa. Manzo Allah sai da ya shekara 7 a Makka, iya la ilaha illallah ita kadai ce musulunci, ko ba haka ba ne? Ba sallah sai bayan shekara 7 aka je Isra'i, ba azumi, ba zakka, ba haji sai da aka koma Madina aka farlanta. Iya wa'annan su ne arkanin Islam da Rabbul Izzati ya fi so. Annabi ya faɗa man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Rabbil Izzati yayi masa jawabi ya ce da shi wanda duk gaba da waliyina to na sanar da shi da ni za mu faɗa. Sai ya ce wala yataqarrabu ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawa na ba kusata ta da wani abu mafi soyuwa gurina kamar abin da ni ne na farlanta masa da a kansa. Menene Allah ya farlanta? Abu biyar: sallah, zakka, azumi, haji. Kun tuno manzo Allah ya rubuce wata 6, Jibril ya maimaita zuwa yi tambayi me musulunci, me imani, me ihsani. Kun tuno abubuwan nan guda biyar su Allah ya fi so. Wayannan mutanen da kaji sun fito, ya kamata kowa ya rufe wa kansa jin wa'azin wani malami in ba tabbatacce ba. Idan mutum ya gaya maka wata maganar, akwai sanda na ji wani malami ya yi magana ya ce manzan Allah bai taɓa taruwa da sahabbai sun ambaci Allah ba. Ya ce wallahi bagwari ne dama zo mana yi. Ya ce wallahi babu. Na rubuta a littattafai a baya, na ɗauko babun da na ƙulla, na ɗau babun taruwa a ambaci Allah falalarsa. Kun san me falalarsa ‘yan uwa? Billahi allazi la ilaha illa huwa. Idan ka zauna aka yi zikiri masu yi suna ko ba izini hasi aka gama la ilaha illallah ta minti 15, abin da kuka yi wa Allah da kai da su ko satar takalman su kai Allah ya shafi. Wannan hadisin Bukhari da Muslim da Abu Dawud. Ko satar takalman su ka zo yi, wallahi lazima abin da kai wa Allah ya shafi. Isa wani dan bid'a da na karanta wannan magana ya ce kai ustaz, yanzu wannan hadisin akwai shi a Bukhari da Muslim? Nace akwai. Akwai a Buhari. Nace bara a ɗauko ka gani. Aka bashi ya karanta matanin hadisi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ustaz, in dai haka wannan yake ko kuke kan gaskiya. Na ce sai ka je na gidanku kaga haka yake sannan zaka tabbatar. Yana nan ya shirya. Ku mai da hankalinku ƴan uwa, kowa nan a iya yagarsa. Mutumin da kaga na rubuta a littafi amma ya faɗi wannan maganar, humul qawmu la yashqa bihim jalisum. Rabbul izzati da kansa ya ce wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wa la ta'du aynaka anhum turidu zinata al hayati dunya wa la tu'i man ghafalna qalbahu an zikrina wattaba'a wa kana amruhu furda. Ina gaddawan mu ne yara, in yas kuna ji ana magana kuka hiru ba sai ku ƙara samun ayar ba. Yan uwa, Allah ne ya ce da Annabi Muhammad ya haɗa kansa zama tare da masu ambatan Allah safa da yamma, su ne dan zatin Allah. Yace wala ta du'a naka idaniyarka guda biyu ma yi albarka kar ta ƙetare an gaburan wa'annan mutanen. Kana mai nufin kawar duniya. Manzo Allah ya fito i gode wa Allah da ya tarda sabai suna zikiri, amma kaji ya ce wai ba a taɓa taruwa an yi zikiri ba. To wannan mu ajiye su haka ko mu dan dada ko ba komai. Ya qara'unal Qur'an da Annabi ya ce zaka ga suna yawan karatun Qur'ani, kuma ƙarya ce. Bakin nasu ai ya ce la yujawizu hanajirahum, iya karatun harshe da nan makogwaro, iya inda makharijul huruf suke fita iyakacin sa kenan. Yan uwa, karatun Qur'ani su zo ai tukuri, tukurin da ake dan Allah.